Ga muhimman kanin labaran duniya na wannan lokaci. Ana ci gaba koko yanzu haka ana gudanar da bikin rufe gasar Olympics na wannan shekara a filin wasa na Stade de France da ke birnin Paris. Kuma za ku cewa shugaban hukumar Palestine Mahmud Abbas zai ziyarci Rasha daga ranar 12 zuwa 14 ga watan nan da muke ciki. A ɗaya gefen kuma, a Najeriya, wani haɗarin kwale-kwale a Ɗinɗaye da ke ƙaramar hukumar Wamako ya yi sanadiyar mutuwar mutane. Musoma labaran da bikin rufe gasar Olympics da ke gudana a birnin Faransa. A yau Lahadi ne aka shiga rana ta ƙarshe tare da shirya bikin rufe gasar na Olympics na shekara ta 2024 a filin wasa na Stade de France, kamar yadda aka yi da farko a birnin Paris, inda aka bayyana kasancewar tawagogin ƙasashen duniya. Bikin na yau na zuwa ne a wani lokaci da aka yaba da yadda Faransa ta shirya wannan gangami, kasancewar dukkanin ƙasashe da suka halarci wannan biki na Faransa. An soma wannan bikin na yau Lahadi ne a lambunan Tuileries, inda ɗan wasan ninkayar Faransa Leon Marchand, wanda ya lashe lambar zinari sau huɗu da kuma ake yi wa kallon ɗaya daga cikin gwarzayen Faransa, ya ɗauki wutar a cikin fitilar zuwa filin wasan. Masu shirya gasar dai sun bayyana birnin Los Angeles na ƙasar Amurka zai karɓi bakuncin gasar Olympics nan gaba a shekara ta 2028. Kuma a wannan biki ana kyautata zaton kasancewar tauraron masana'antar Hollywood kenan da ke ƙasar ta Amurka. A yau Lahadi ne ƙasashe da dama suka yi ta mayar da martani biyo bayan ƙazamar har da Isra'ila ta kai a wata makaranta da ke yankin Gaza, wanda akasarin mutanen da suka rasa rayukansu fararen hula ne. Harin na Isra'ila ya sanadiyar mutuwar mutane kusan 93, 17 daga cikinsu mata ne da ƙananan yara, wanda ya zama ɗaya daga cikin hare-hare mafi muni da Isra'ila ta kai a wannan yankin. A daidai lokacin da ƙasashen duniya ke mayar da martani a kai, shugaban hukumar Palestine Mahmud Abbas, rahotanni daga yankin na bayyana cewa zai ziyarci Rasha daga ranar 12 zuwa 14 ga watan da muke wannan watan da muke ciki, inda zai gana da Vladimir Putin, shugaban Rasha, kamar yadda wani jami'in diplomasiyyar Palestine ya tabbatar a yau Lahadi. Jakadan Palestinawa Abdulhafiz Nufal ya bayyana cewa babban batun shawarwari ko kuma batutuwan da za su tattauna a kai za su kasancewa batun halin da ake ciki a yankin na Gaza. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. A Uganda, adadin waɗanda suka mutu sakamakon rugujewa wata bola a jiya Asabar a Kampala, babban birnin ƙasar, ya ƙaru zuwa mutane 12. 'Yan sandan birnin da suka isa wurin da iftila'in ya auku sun tabbatar da gano gawakin mutane 12 bayan da aka fuskanci nutsewar gidaje da tulin bola ya rufta a kai a yankin Kiteezi, gundumar da ke arewacin Kampala. Wasu shaidu na bayyana cewa zabtarewar ƙasa sakamakon ruwan sama ne suka haddasa mutuwar mutanen da ke wannan wuri. A yau Lahadi ne aka rantsar da shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame mai shekaru 66 a wani sabon wa'adi na shekaru 5, bayan da ya samu gagarumin rinjaye da sama da kashi 99 cikin 100 na ƙuri'u da aka kaɗa a zaɓen da aka gudanar a watan jiya. Manyan baƙi da dama ne daga Afirka suka yi tattaki don halartar wannan biki a filin wasa mai ɗaukar kusan mutane 45,000 a Kigali da ke babban birnin ƙasar. Daga cikin shugabannin akwai shugaban ƙasar Togo da wasu daga cikin jami'an diplomasiya a mannan ƙasar ta Rwanda. Kusa da Rwanda, a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, hukumar ƙasar na ƙoƙarin rage cunkoso bayan da aka samu rahoton mutuwar mutane da dama a gidajen yarin ƙasar, sabili da wasu matsaloli da ake danganta da rashin tsafta da cunkoson jama'a. Rahotanni da ƙungiyoyin kare hakkokin bil'adama na ƙasar na bayyana sallamar kusan fursunoni 527 da gwamnati ta sallama daga gidan yarin Makala. Wannan dai shine karo na biyu a ɗan tsakanin nan da hukumomin wannan ƙasa ke ɗaukar matakin sallamar fursunoni daga wannan gidan yari mai ɗauke da kusan fursunoni 15,000. Kamar yadda aka ja kanan labaran duniya, wani hatsarin kwale-kwale a Ɗinɗaye da ke ƙaramar hukumar Wamakko kenan a Sokoto a Najeriya ya yi sanadiyar mutuwar mutane kusan 30. Masu aikin ceto sun samu nasarar ce gano wasu gawawwaki kusan biyu, kamar yadda wakilin da ke yankin ya tabbatar mana. Kuma muna ɗauke da ƙarin bayani a labaran namu na gaba. A Burkina Faso, an kai wani sabon hari akan ayarin motocin tsaro a ranar Alhamis, inda ƙungiyoyin 'yan ta'adda ɗauke da makamai suka kai hari kan sojoji ke dawowa daga gundumar Bungu a lardin Tapoa. Har yanzu dai babu wani rahoto a hukumance, amma majiyoyin tsaro da dama sun sanar da mutuwar sojojin ƙasar Na Burkina Faso da kuma asarar tarin kayayyakin soja. An kai harin ne akan titin yanki 28 tsakanin kwamitocin Ugaru da Bungu a yankin gabas da tsakiya, wata hanya da aka yi watsi da ita tun bayan harin da aka kai a watan Nuwamba 2019 wanda ya sanadin mutuwar ma'aikatan haƙar gwal da dama. Sai mu je ga shiri na gaba.
Daga cikin labaran da shirin ya kunsa akwai rahoton binciken da ya bayyana adadin mutanen da 'yan ta'adda suka kashe da kuma waɗanda suka yi garkuwa da su cikin shekaru 5 da suka gabata zuwa yanzu a Najeriya. Za kuma mu sake waiwayar martanin da 'yan Najeriya suka maida kan jawabin da shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu ya yi dangane da halin da ake ciki na kuncin rayuwa. A Bangladesh kuwa, ɗan gwagwarmaya kuma mai riƙe da kyautar zaman lafiya ta duniya Muhammad Yunus ne ya zama jagoran gwamnatin riƙon ƙwarya da aka kafa biyo bayan murabus ɗin tsohuwar Firaminista Sheikh Hasina, wadda zanga-zangar matasa ta tilasta wa tserewa daga ƙasar. Mako na gab da karkarewa ƙungiyar Global Rights da ke Najeriya ta wallafa rahoton da ya bayyana cewar cikin shekaru 5 da suka gabata yawan mutanen da 'yan bindiga suka kashe ya kai 24,816, yayin da suka yi garkuwa da wasu mutanen 15,597, kamar yadda za a ji ƙarin bayani tare da Azima Bashir Aminu.
Global Rights ta bayyana cewa cikin wannan adadi na mutum kusan 25,000 da 'yan bindigar suka kashe a Najeriya, har da manoma 1,356, galibinsu daga yankin arewacin ƙasar tsakanin shekarar 2020 zuwa 2024. A cewar ƙungiyar, wannan matsala ta rubanya tsakanin watan Yulin 2023 zuwa Yunin 2024. Kungiyar ta Global Rights ta ce matsalar ta fi kamari a yankin arewacin Najeriya mai fama da matsalolin tsaro. A cewar Global Rights, aƙalla mutane 3,400,000 yanzu haka sun guje wa mahallansu da garuruwansu saboda wannan tashe-tashen hankula. Daraktar ƙungiyar ta Global Rights a Najeriya, Abiodun Bayewu, ta ce akwai 'yan ƙasar sama da 100,000 da yanzu haka ke gudun hijira a makwabta. Bayewu ta ƙara da cewa a yankin arewacin Najeriya akwai aƙalla mutane 457,000 da tashe-tashen hankulan suka tilasta wa barin muhallansu.
To a ranar Juma'ar nan da ta gabata manyan hafsoshin tsaron ƙasashen ƙungiyar ECOWAS suka kammala taro a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, inda suka tattauna kan yadda za a inganta tsaro a yankin Afirka ta Yamma. Bayan kammala taron, wakilinmu Muhammad Sani Abubakar ya nemi ƙarin bayani daga babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa.
Abin da muka cimma, mun gane cewa matsalar da ke damun ƙasashen da ke wannan wuri ya kamata mu yi aiki tare. To duk maganganun da muka yi mun duba kuma muka tabbatar cewa in mun haɗa kai muna aiki tare za mu samu nasara. Kuma ka san cewa akwai ƙasashe guda uku da suka bar mu, da Niger da Mali da Burkina Faso. Maganar da muke so mu gaya musu, mu ba wai mun ƙi su bane, muna son su kuma muna son su dawo. So in mutane na samun su suna gaya musu cewa an ƙi su ne, ba a so ana so a yake su, ƙarya ne. Ina son kowa ya ji ya sanar da wannan cewa gwamnatin Najeriya, ECOWAS kuma ba wai mun ƙi su bane. Abin da ba a so, juyin mulki da aka yi da soja suka ɗauka. Demokradiyya muke son a gefen mu, shi yasa kawai ake so. A cikin maganganun da muka yi ya tabbatar cewa ya kamata mu zauna mu yi magana da su. To mun tura musu cewa muna buƙatar, muna son mu yi magana da su, ya rage gare su su ma su ansa su ce eh suna so. Amma ni na tabbatar cewa matsalar da yake damun su yanzu, wannan 'yan ta'addan da ke kansu ba za su iya yi su kaɗai ba. Ya kamata su dawo ciki saboda mu ma za mu taimaka musu mu tabbatar cewa an samu zaman lafiya. Ka san mu da Niger mun zama 'yan uwa.
Babban hafsan tsaron Najeriya, Janar Christopher Musa. To a Najeriya, cikin makon da muka yi wa bankwana, mataimakin shugaban ƙasar Kashim Shettima ya yi watsi da zargin cewar shugaba Bola Ahmad Tinubu na nuna wa yankin Arewa bambanci wajen gudanar da manyan ayyuka. Shettima ya bayyana haka ne yayin wata hira ta musamman da ya yi da wakilin sashen Hausa na RFI, Muhammad Sani Abubakar.
A hakika gwamnati tana da kyakkyawan niyya ga cewa ta tallafa al'ummarmu, musamman ma ta arewa. Akwai gidauniyarmu ta tallafa ɓangaren noma wanda muna da niyya mu tallafawa manoma miliyan 5. Kuma ni da kai mun san cewa mafi yawan manoma a arewacin Najeriya suke. Don ƙaunar al'ummarmu an kirkiro ma'aikatar kula da kiwon dabbobi, kuma ni da kai mun sani cewa dabbobin na su waye ne makiyaya, mafi yawan su 'yan arewa ne. Bugu da kare, a rumbun gwamnati Mun cire abinci kusan ton 42,000 don mu ga cewa tsadan rayuwa, musamman mata fannin kayan abinci, mu ga cewa mun kawo ƙarshen wahalar da mutanen mu suke ciki. Ina so in jaddada ma al'umman mu, mun san suna cikin tsananin rashi, suna cikin kunci, mun sani, muna jajanta mu.
Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima. To har yanzu shirin namu zagaye duniya na Najeriya, inda aka fara makon nan da ya kare da muhawara akan jawabin da shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu ya yi, inda ya buƙaci dubban matasan da suka fita zanga-zangar adawa da gwamnatinsa kan tsadar rayuwa da su haƙura su janye ƙudurinsu ta hanyar rungumar zaɓin tattaunawa. Wannan jawabi na shugaba Tinubu dai bai yi wa 'yan Najeriya da dama daɗi ba, abin da ya sanya ɓangarori daban-daban mayar da raddi kan yadda shugaban ya gaza taɓo inda yake yi wa marasa ƙarfi ƙaiƙayi. A taƙaice dai, tamkar bai fahimci buƙatun al'ummar ƙasar ba a cewar su. Akan haka ne Aisha Shehu Kabara ta tattauna da Comrade Bello Basi Fage, mai fafutuka da ke sharhi kan al'amuran yau da kullum a Kano, Najeriya.
A babu shakka shugaban kasa ya fito ya yi wa 'yan Najeriya bayani kamar yadda ya kamata a ce an yi, duba da yadda al'amura suka jagule ga baki ɗaya. Al'umma sun fito ba tare da ɓangaranci ko yare ko addini ba, ana magana ɗaya. A'a, tsarin gudanar da shugabancin sa bai yi wa al'ummar ƙasa ba. A wannan lokacin daman ana tunanin shugaban da ya san me yake yi ya fito ya adiresin 'yan ƙasa kuma ya taɓa muhimman wurare waɗanda suke damun 'yan ƙasa. To amma abin mamaki da takaici, za mu iya cewa kash, bayanan shugaban ƙasa maimakon su kwantarwa da al'ummar ƙasa hankali, sai kasance kamar ƙara tunzura al'umma ya yi.
To kamar ɓangaren tsaro da sauran ɓangararruka da al'umma ke kukan cewar shugaban ƙasar bai taɓa ba. Shin a mahangarku menene dalilin da yasa bai san abubuwan suna faruwa ba ne ba ko kuwa kaka?
Wannan ne ya kawo mu gabar da manazarta da dama a baya suke nuna cewa shugaban ƙasa baya bibiyar a halin da al'ummar Najeriya suke ciki, ko da yana bibiya hankalinsa ba akan halin da ƙasar take ciki yake ba. Saboda abu ne mawuyaci ko da a ce mutum baya cikin hayyacinsa, in ya kalli dandazon al'ummar da suka fito suka haɗa kai, duba da irin bambance-bambance da ake samu da tsakanin al'ummar ƙasar. Idan kika kalli kamar jihar Filato, za ki ga cewa Kirista ya zo yana gadin musulmi ya yi sallah, an haɗa kai sakamakon polisi naka da bai yi wa al'umma ƙasa ga baki ɗaya daɗi ba. To kamata a ce duk buƙatar ka ka ajiye ta a gefe, ka yi fesin menene matsalar al'ummar ƙasa, saboda mulki ake na demokuraɗiyya. Amma wannan bayanin na shugaban ƙasa ba shi da wani tasiri, ba zai wani tasiri ba, sai ƙara jagora al'amura kamar yadda na gaya miki a baya. Kuma abun mamaki ne a matsayinsa na ɗan demokuraɗiyya wanda da shi aka yi NADECO, wanda ya nuna wa gwamnatocin baya na soja aka kai gumu, aka kai zomo, aka kai mari wajen dawo da demokuraɗiyya da sauransu, ya nuna cewa abin da ake a baya ba daidai ba ne. Yau a zo a mulkinsa na demokuraɗiyya, a ƙarƙashin mulkin demokuraɗiyya, a zo ana irin waɗannan abubuwan. Gaskiya duk wanda ya san tarihinsa a baya zai yi mamakin wannan takun nasa da tsare-tsaren gudanar da shugabancinsa, wanda in dai bai tsaya ya yi kyakkyawan nazari a kai ba, ba na jin cewa a shekara ta 2027 yana da fuskar da zai ƙara kallon 'yan Najeriya ya ce su ƙara zaɓensa.
To a ƙarshe, Comrade, idan aka ce ka bawa shugaban ƙasa shawara game da yadda yake tuƙin nasa, me za ka ce?
Magana ce ta ya tsaya ya saurari al'umma, ya saurari bukatun al'umma kuma su haɗiye kwaɗayinsu. Na farko shine ya gane cewa duk yadda ya kai ga fahimtar cewa abu daidai ne, idan al'ummar Najeriya suka nuna ba sa buƙatar wannan abun, inda yana son mulkin su ya gama lafiya, ya haƙura da wannan abun. Na biyu, matakai da gwamnatinsa take fitowa na tattalin arziki da su waɗanda suke gallaza wa al'ummar ƙasa ya saba da kowane irin tsarin gudanarwa, musamman a tsarin tattalin arziki na kowace irin ƙasa a duniya. Gwamnatin Tinubu ga baki ɗaya, idan kika tsaya kika ga yadda ta hanga, ta fito da tsari ne da za ta yi wa talakan Najeriya baki ɗaya matsar gyaɗa. A ƙarƙashin wannan tsarin, wanda zai iya surviving kawai shine wanda yake da shi. Amma talaka ya ci gaba da tafiya a ƙarƙashin wannan policy ɗin, dole ne ya yi zaɓi guda ɗaya, ko ya mutu a Najeriya ko ya bar Najeriya. To abin da ya kamata gwamnatin kirki ta yi shine ta fito da tsare-tsaren da za ta matsi masu kuɗi domin ta tashi marasa ƙarfi.
Comrade Bello Basi Fage kenan. To yanzu kuma shirin zai tsallaka jamhuriyar Nijar, inda rufe sansanin sojojin Amurka da ke Agadas a arewacin ƙasar ya raba mutane akalla 700 da ayyukansu, Matakin da ya zo a daidai lokacin da mahukuntan gwamnatin sojin ƙasar ke ƙoƙarin magance matsalar zaman kashe wando da ke addabar matasa. Halidu ɗaya ne daga cikin matasan da suka rasa ayyukan nasu.
Ta wani fanni an aka diba, akwai illoli tare da wannan tahiya saboda rashin aikin da ta haifo ga ma'aikata wanda suke aiki a can. Akilla wajen mutum dai 700 duka magidanta ne wanda suke aiki can, suna da iyalai kuma suna da mutane duwa da suke kula da su. Don wannan mutane duka an samu yanzu dai sun bar aiki. Ya kamata gwamnati da tassa wannan abu aka yi kuma da al'umma jama'a duka tarraka ta bisa wannan tahiya, ya kamata ta samu ta diba wai su wanga mutane da aka yaddo yanzu ga sunan da iyalansu da sharashin da ke gare su duka suna yadda a bisa hanya. Ya kamata a diba wani irin tallafi gwamnati za ta yi da su, menene gwamnati ta tadana musu, tunda 'yan kasa ne kamar kowa, kuma kowa san yanzu tahiyar kasa da take ciki, mutane hankuri ne suke saboda an shiga wagga kokowa ta neman incin kasa, kuma ita wagga kokowa ta neman incin kasa kokowa ce wadda yake dole kowa sai ya darma wandon shi, kowa sai ya kama jikin shi. Ya kamata wannan mutane a dibe su da idon rahama.
To a tsakiyar makon da ya kare, ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Human Rights Watch ta zargi sojojin Chadi da hannu a mutuwar fursunoni da dama waɗanda aka tsare yayin zanga-zangar nuna adawa da tazarcen shugaba Muhammad Deby Itno a shekara ta 2022. Louis Muge, daraktan shiyar Afirka na Human Rights Watch, a wata hira da yi da sashen Faransanci na RFI ya yi ƙarin bayani kan lamarin.
Selon le témoignage, ils sont morts suite à le mauvais traitement.
Bayanai da muka tattaro sun nuna ƙarar da aka ci zarafinsu. Kwana 3 suka shafe a cunkushe cikin manyan motoci tare da sauran takwarorinsu. Kuma tsawon wannan lokacin ba a basu wani abin jika makogwaro ba. Idan ka kalli tsananin ranar da ake shararawa a Chadi, kenan ba abin mamaki ba ne idan aka ce wasu sun mutu. Gaskiya a shekaru 14 da na shafe ina aiki da Human Rights Watch, na ga abubuwa da dama, sannan na saurari rahotanni da yawa, amma ban taɓa ganin abu mai matuƙar tayar da hankali irin wannan, inda mutane ke shan fitsarin 'yan uwansu domin su rayu. Kuma ba ƙirƙire ba ne, mun yi hira da wasu daga cikinsu inda suka tabbatar mana da wannan mummuna abu.
To daga ƙasar Chadi sai Kenya, inda a makon da ya kare jami'an 'yan sanda suka yi amfani da barkonan tsohuwa wajen tarwatsa dandazon masu zanga-zangar da suka bazu a tsakiyar birnin Nairobi, matakin da ke zuwa a daidai lokacin da a nata gefen ƙungiyar 'yan jaridu ta duniya RSF ta zargi jami'an tsaron da cin zarafin 'yan jarida domin hana su aikin ɗaukar hoto a lokacin gangamin. Ga rahoton Azima Bashir Aminu.
Masu zanga-zangar sun tsananta kiraye-kirayen ganin shugaba William Ruto ya yi murabus daga kujerar mulkin ƙasar ta gabashin Afirka, lamarin da ya sanya jami'an 'yan sanda ci gaba da gwabza gama da su tare da fatattakar su daga tsakar birnin Nairobi fadar gwamnati. Yayin zanga-zangar ta jiya da aka yi wa lakabi da nane nane, wato 8-8 da ke nufin kwanan watan jiyan, kai tsaye ta sauya salo daga yanayin gangamin da ƙasar ta shafe makonni tana gani, inda ajiyan kai tsaye masu gangamin ke buƙatar murabus ɗin Ruto maimakon neman sauƙin rayuwa. Zuwa yanzu mutane fiye da 50 suka rasa rayukansu tun bayan faro wannan gangami da matasa suka yi a watan Yuni da nufin tilasta gwamnati jinye wasu manufofinta. A ɓangare guda, ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa da ƙasa RSF ta yi zargin jami'an tsaron na Kenya da ke ta haddi baya ga yin karan tsaye ga kariyar da 'yan jarida ke da shi, ta yadda suka yi amfani da hayaki mai sanya hawaye baya ga harsasan roba kan 'yan jaridar da ke bakin aiki a wani yunƙuri na tilasta musu yin gum da baki.
To a yanzu kuma sai Asiya, inda bayan kwashe makonni ana zanga-zanga saboda nuna bambancin raba guraben ayyukan yi a ƙasar Bangladesh, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 300. A ranar Litinin, Firaministar ƙasar Sheikh Hasina ta yi murabus tare da tserewa zuwa India. Jim kaɗan bayan hakan ne kuma sojoji suka sanar da shirin kafa gwamnatin riƙon ƙwarya. Kan sauyin da aka samu a ƙasar ta Bangladesh ne, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa na babbar kwalejin fasaha da ke Kaduna.
Kusan lokaci ne ya yi cewa sai ta bar wannan gwamnatin. Misali, za a ga cewa Sheikh Hasina kusan da daɗewa ana yin zaɓuɓɓuka a ƙasai, ana cewa ba ta cin zaɓe, amma za a murɗa sai kuma a ce ta ci zaɓe. So kaga abu ne wanda 'yan adawa suna ta ƙorafi tuntuni, sai kuma da lokaci ya gama yi shine kuma matasa yanzu 'yan makaranta 'yan boko suka ce su ba su yadda da Yadda ake yi ake aiwatar da bayar da aiki a ƙasar ba. Misali, ga waɗanda suke bibiya, akwai shugabannin ƙasar waɗanda suka samu ma ƙasar 'yanci, sai aka ce duk wani aiki da ke ƙasar kashi 30 an bar ma wa'annan mutanen, kashi 70 su ne sauran mutanen ƙasar za su ci gaba da amfana da shi. Saboda zaka ga wato kotun koli na ƙasar ta ma ba da umarni cewa ta rage shi zuwa kashi 5, amma matasan nan suka ce su ba su yadda ba. Shine abin da ya yi leading har yanzu sojoji suka zo suka bata minti 45 wanda ya sa ta bar ƙasai.
To a ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne kuma Muhammad Yunus da ya taɓa lashe lambar yabon zaman lafiya ta Nobel ya koma Bangladesh domin jagorantar sabuwar gwamnatin riƙon ƙwarya biyo bayan murabus da kuma arcewa zuwa India da Firaminista Sheikh Hasina ta yi sakamakon gagarumar zanga-zangar da ɗalibai suka gudanar. Yunus mai shekaru 84 wanda yake matuƙar caccakar Hasina a lokacin mulkinta ya sauka a birnin Dhaka ne daga Paris, babban birnin Faransa, bayan da masu zanga-zangar suka buƙaci ya zo ya jagoranci gwamnatin wucin gadin. Ga kaɗan daga cikin jawabin da yi wa taron manema labarai.
Bangladesh iyali ne guda, kuma muna so mu ci gaba tare. Muna so mu kawo ƙarshen tsaiko da tashin hankali. Waɗanda suka taɓe muna so mu ɗora su akan hanya madaidaiciya don mu yi aiki tare. A waje ɗaya kuma na ji cewa an samu mummunar hatsaniya inda mutane ke kai wa juna farmaki, suna ƙona kadarori, suna ƙona gine-gine na hukuma, kuma ana kai wa 'yan tsirarru hari kamar mabiya addinan Buda, Hindu, Ahmadis da Kiristoci, har kafafen yaɗa labarai ma an kai wa hari. Duk suna daga cikin wata munakisa. Aikinmu shine kare kowane ɗan ƙasa.
Muhammad Yunus kenan, shugaban.